Mahaifiya kashi na 10, wallafar Sadiya Sidi Said, wacce aka fi sani da Sidiya, wanda ni Antin Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Kada masu karatu su manta cewa lokacin faɗa Alhaji ya kore Hajiya Amina a gidan shi, mai furta mata saki ba, kawai yayi bambaminsa ne da tashin hankali ya kore ta daga gidan shi, amma bai sake ta ba. Alhaji kin yadda ya Hajiya ta je ko ina da sunan kwaso kaya, saboda a cewarsa idan ta je ba dawowa za ta yi ba. Haka ya furta musu, wato haka ya rufa musu baya da shi aka je kwaso kayan gidan Hajiya. Tsantsar mamaki ne ya bayyana a ƙarara a fuskarsa lokacin da ya je ga gidan da Hajiya Amina ke ciki. Sallama ta yi da masu aikinta, wasu suna kuka saboda sabon da ta yi da su. Alhaji ne ya bayyana musu cewa duk wanda ke sha'awar ci gaba da zama da Hajiya zai iya biyo ta zuwa gidan shi. Sosai masu yi wa Hajiya aiki suka ji daɗin zancen Alhaji. Aifanan aka kwashi komai da kowa aka ranta ya zuwa sabon masaukin gidan Alhaji. Ba ku tambaye ni ya zancen zuwan su Hajiya Garo ba wajen kai Ikram yi wa 'yan uwa ban kwana ba. Ai fafar Alhaji ki amincewa, wai sai dai bayan aure su Ikram a kwasa su je dukkan su, ba dan Hajiya ta so ba, haka ta haƙura da zancen tafiyan. Gagarumar walima Alhaji Sa'ad ya shirya da godiya ga Allah da farin cikin dawowar iyalansa. Sosai aka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki, wanda aka wadata walimar da ababe iri-iri daban-daban na more rayuwa. Sadiq da Jidda ma ba a bar su a baya ba, manyan 'ya'yan su Hajiya kenan. Ai kuwa ranar kar ku so ku ga yadda Alhaji da Hajiya suka nuna farin cikin su. Sosai aka yi wa'azi mai tsuma jiki, daga ƙarshe aka rufe taron walimar da nasihohi. Jidda tunda ta zo ta ce ita kam ba za ta koma ba sai an yi biki an gama. A ɓangaren Sadiq kuwa cewa yayi ya dawo gida kenan ba goyin back. Tun saura sati 2 bikin Ikram, yan uwa suka fara cika gidan sosai, ake ta shirye-shirye. Duk shirin da Hajiya ta yi sai ta ga ashe nata wasa ne, na Alhaji ne gaskiya. Ba kaɗan ba Alhaji ke nuna ɗokinsa akan bikin Ikram kamar akan ta zai fara aurarwa. Ai fa Hajiya sai ta koma ta zauna. Alhaji da 'ya'yan shi Jidda da Sadiq suke ta kai kawo abinsu suna sha'aninsu. Yau ya rage saura sati bikin Ikram, gida ya ƙara cika babu masokar tsintsiya, wanda a yau ne yan uwan Hajiya Amina suka iso daga Garo. Wata yayar Hajiya Amina ana kiranta Baba Halima, ita ce ta ƙara zaunar da Ikram ta ce, "Yata, bar na baki wani sirri kuma tsaraba wanda idan kika iya a naɗa shi tabbas zaki tafiyar da gidanki cikin sauƙi, farin ciki da kwanciyar hankali." Aifas Jidda suna ganin Baba Halima ta kira Ikram ɗaki daban, suka ce su ba su san wannan ba, ba za a yi wannan tafiyar babu su ba. Birar takarda suka samu tare da kwasawa ciki su ma kusan su biyar. Jidda ta ce, "Lallai Baba Halima, wato abin yar son kai ne ko wato zaɓe kike yi?" Dariya Baba Halima ta yi ta ce, "To aiki yar goggo, kin ci lokacinki, gara ki bari ita ma yar Hajiya ta ci nata." Jidda ta ce, "Ina baba, gara dai mu ma a ƙara karantar da mu, ai mun fita buƙata mu da muka kama dahir." Tafawa suka yi da wata cousin ɗinsu mai suna Hafsat, wadda ita ma ta yi aure. Hafsat ta ce, "Haka ne, dan Allah Baba Halima, a yi gabanmu, ai duk karuwa ce ita dai Ikram idan ba dariya ba ba aikin da take yi." Baba Halima ta ce, "To shikenan, amma fa duk wanda ya dame mu dole ya fita." Suka ce sun ji sun ɗauka. Nan Baba Halima ta fara ba su ingantattun tips akan aure kamar haka: kin ga kwalliya, kar ki ce kin girmi yin ta, saboda ita mace ba ta wuce kwalliya, mace yar ado ce. Ki san wani kalan kaya mijinki ya fi so ya ga kin sa, wannan yana da kyau. Ki san kayan da zaki dinga shiga kicin, haka ki san wani kalan kaya zaki sa don zaman tsakar gida, haka ma ki san kayan da zaki sa don zuwa turaka. Sirrin ya mace gyara. In zaki kwanta ki kwaba lalle, ki dinga ki hada da almiski kaɗan da man hulba, sai ki shafa a gabanki. Bayan 30 minutes sai ki wanke da kanki, zaki bani labari idan kika ji. Na biyu, idan zaki kwanta kina shafa zuma a gabanki yayi minti 30, sai ki je ki wanke da ruwan ɗumi. Inda zuman ke da daɗi to haka ke ma zaki yi daɗi sosai. Na uku, ki samu kaza budurwa ki yi farfesu da ita, ki zuba ruwan magarya da dakakken kanumfari. Zaki yi bayani kina shafa man hulba a gabanki kullum, yana tsuke mace, yana ƙara ni'ima sosai man hulba.
Magani ne ingantacce, ba kowa ya san sirrinsa ba. Idan kika shafa gabanki zai cicciko, zai matse, kafin ta shiga za a sha fama. Na huɗu, tsarki da ruwan lalle da magarya kuma mai ɗumi yana purifying gurin, yana sa duk wani cuta ya tafi. Zaitun kuma yana ƙara gyaran wajen tare da sa shi laushi da daɗi. Abubuwa guda biyar ɗin nan duka suna da muhimmanci. Kyakkyawar tarbar miji da sakin fuska yana daga babban abin da yake faranta wa miji. Kyakkyawar tarba miji da sakin fuska, murmushi a gare shi yayin dawowarsa gida, da mai da hankali a kansa, da nuna shauƙin dawowarsa irin kamar wanda ya yi wata doguwar tafiya ya daɗe bai dawo ba. To hakika babu shakka sakin fuskarki da murmushinki da fara'arki abubuwa ne muhimmai da suke tabbatar da farin ciki da nutsuwa ga mijinki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka wulaƙanta wani abu na alkhairi ko da ka gamu da ɗan uwanka a fuskarsa akwai sakin fuska, murmushi. Kuma kamar yadda ya kasance cewa murmushinki da sakin fuskarki ga mijinki lada ne mai yawa a gare ki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, murmushinka a fuskarka dan uwanka sadaka ne. Wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana jeranta ma abu uku: son dan uwanka, yin sallama a gare shi idan ka gamu da shi, da buɗa masa a wajen zama, da ambatansa da mafi soyuwar sunayensa a gare shi. Sirrin dabino, yar uwa ki sami dabino wanda ya fara nuna ki dinga yawan cin shi, shi ma yana ƙara ni'ima. In kuma kika fara kar ki daina, sai kin kai kamar kwana 7 zaki ga abin mamaki. Sirrin shinkafa, yar uwa ga dama ta samu, ki sami farar shinkafa ki wanke ki dake ta, idan ta zama gari sai ki sami 'ya'yan zogale su ma ki dake su, sai ki hada da garin shinkafa, sai ki sami madara ki zuba ki dinga sha, za ki ga abin mamaki. Sirrin rake, yar uwa ga dama ta samu, ki samu rake mai kyau ki matse ruwansa ki tace, ki sami ruwan farar saƙa ki dinga sha cokali 3 da safe da yamma, za ki samu ni'ima insha Allah. Sirrin zuma ga mace, ciwon mara, ciwon ciki, matsalar mata, ki dinga shan zuma kafin ki karya da safe, za ki sha mamaki. Amma zuma duk lokacin da kika daure sha zuma, duk wata matsala kin rabu da shi safe da yamma. Sirrin bushewar farji, yar uwa ga dama ta samu, idan kina fama da bushewar farji a koda yaushe, to sai ki sami man zaitun da man habbatus sauda, sai ki haɗa su waje ɗaya ki dinga shafawa a cikin farjinki. Insha Allah za ki ga biyan buƙata, domin kowace cuta tana da magani, sai dai in baki nema ba, amma in kika nema za ki samu. Sirrin ta takwas, yar uwa ki samu madara da ta ruwa gwangwani 2 ki fasa ɗanyen kwai guda ɗaya ki zuba ki jujjuya ki shanye su, za ki ga fatar ki tana santsi kuma tana taushi tana kyalli. Sai ki sa mai gida yana sha'awar ki kuma yana kula da ke yar uwa a kula. Sirri na tara, yar uwa ki samu aya ki soya ta ki nike ta ta zama gari, sai ki samu zuma ki dinga sha lokaci uku lokaci uku safe da yamma, za ki ga biyan buƙata cikin jikinki zai yi kyau kuma za ki ga ba kya maiƙo, za ki ga fatar ki tas. Sirri na 10, yar uwa ki samu shukwi ki dake shi ya zama gari, ki samu zuma ki zuba garin a cikin zuma, sai ki dinga sha cokali ɗaya kullum daga safe, za ki ga abin mamaki kuma za ki samu ni'ima mai yawa. Yar uwa za ki ji komai yana canzawa in kin aikata, sai kin yi min addu'a. Sanarwa, yana da kyau mata ku dinga kwantar da hankulanku a kowane lokaci, domin duk lokacin da mace take cikin damuwa to ni'imar jikinta tana bushewa, ɗaukewa, don haka sai a ringa kwantar da hankali. Fa'ida, macen da ta zo haihuwa ta ƙaru, ma'ana gabanta ya buɗe, musamman wannan matsalar an fi samunta a haihuwar farko, to ya kamata duk matar da ta samu wannan matsalar to ta yi ƙoƙari ta gyara jikinta domin kar ki cuci kanki. Ki samo bagaruwa, jima da alimun ki tafasa su, in yayi daidai shiga sai ki shiga sai ki shiga, haka za ki dinga yi. To insha Allah za ki ga jikinki ya haɗe, amma ki sa alim ɗin kaɗan. Gyaran jiki da gyaran fata. Gyaran jiki, cutar sanyi, mata da maza masu wannan cuta ana buƙatar tun da wuri su nemi magani kafin cutar ta yi musu wata illa. Ita wannan cuta tana da matsala mai yawa.
Yawan yin jin fitsari, ramewa haka kawai, yawan jin kasala, yawan jin ƙishirwa, rashin ƙarfin maza, yawan jin yunwa, ciwon zuciya. Kayan haɗin maganin: ɗanyen zogale, habbatu sauda, ruwa. Yadda zaki yi, ki samu zogale mai kyau ɗanye, ki gyara shi, ki tabbatar kin cire tsinkayen ciki, ki samu ruwa mai kyau ki zuba ganyen zogale, ki murje ganyen, sai ki tabbatar ya murzu, sai ki samu garin habbatus sauda ki zuba a ciki, kina shan wannan haɗi. Inda sanyi ne za ku rabu da shi da yardar Allah. Haɗe-haɗen ni'ima emergency wanda idan kika yi cikin awa 3 zuwa 5 zaki ji kin jiƙe sharkaf har kina tsiyaya. Abu na farko, ki samu konkomba guda uku, tumatir jajaye manya uku, ki yanka su a markaɗa su a blender, ki tace, ki saka Peak da zuma ki sha, ai kafin yamma kin jiƙe sharkaf. Na biyu, ki samu aya da kwakwa da dabino, ki gyara su, ki jiƙa a ruwa su kwana, sai ki markaɗa su da blender, ki tace da kauri, ki sa Peak da siga ki sha, ai kafin dare kin jiƙe. Ki samu kankana ki yanka ta har ƙwallon, ki markaɗa, ki tace, ki sa zuma kamar rabin ƙaramin kofi, sai ki juya Peak ko madarar gari ki jefa alawar mata ki sha. Idan da safe kika sha, kamin yamma kin jiƙe, don sai kina wankewa saboda ni'ima. Ki samu zogale ɗanye, ki zuba ruwa ki dafa shi sosai, sai ki tace ruwan, ki sa Peak da siga ki sha, zaki samu ni'ima. Ki samu kabewa ki feraye, ki dafa ta a ruwa, sai ki markaɗa ta a blender, ki sa Peak ko madarar gari da siga ki sha, zaki sha mamaki. Ki samu furen zogale ki daka shi, zaki gan shi fari, ki ɓare ki dake lukui, sai ki dinga ɗiba cokali ɗaya kina sha da nono safe da rana da dare. Dahuwar zuma, ki samu zuma, baƙar saƙa, sassaƙen baure, alawar mata, sai ki samu zumar ki zuba a tukunya, ki saka diddigakken garin sassaƙen baure, ki juya, ki dake alawar matan ki zuba, ki rage wutar, sai ki daka kayan ƙamshi, citta da kanumfari ki zuba, ki juya, kina ganin ta tafasa ki sauke, ki juya a jarka ko robar yogurt fara ki dinga sha, zaki samu ni'ima. Ki samu zogale ɗanye ki baza a inuwa ya bushe, sai ki dake shi luƙui, ki tankaɗe, ki samu kindirmo nonon saniya ki zuba garin zogalen cokali 3, ki haɗa da nono ki sha, ƙwarai yana sa ni'ima nan da nan. Ki samu gwanda ki feraye, ki ciro ƙwallon, ki markaɗa ta da kauranta, ki zuba a kofi, sai ki tsinka ta da Peak ko madarar gari, ki dama da ruwa, ki sa siga, ki sa a firij ki sha, wai sha kundum kenan. Ki nemi zuma ki saka ƙayar ayu a ciki, kina lakata da yatsunki kina sha. Idan magariba ta yi kuma ki dangwali man ayun ki saka a daidai ƙofar akwatinki, wai ranar oga zai ce anya ba a yi masa canjan mata ba kuwa. To ga masu sauƙi nan ka na kawo miki, ki zaɓa ki darje, don waɗannan ke idan ina sauri na yi gyara, ki duba daidai aljihunki ki yi, amma fa don Allah idan kin ga canji an dace, ina barar addu'a. Ko kun san macen da tafi wacce ko kun san wace mace tafi mace a cikin mata? Mace mai amfani da ruwan zafi gurin tsarki daban take da mace mai amfani da ruwan sanyi. Maganin bushewar gaba macen ga mai samun ɗaukewar ni'ima da rashin sanin daɗin aure ko rashin nishaɗi, to amarya ko uwar gida, ga yadda zaki magance: aya, zuma, dabino, garin sallaja, sai ki markaɗe su, ki tace su, sai ki rinƙa ɗiba kaɗan kaɗan kina haɗawa da zuma da garin habba kaɗan kina sha safe da yamma. Wadda bata yi aure ba kada ta yi, mijinki zai ji kin canza sosai. Sinadarin ma'aurata yana jimawa a jiki, sannan yana ƙara kuzari kuma yana ƙara wa mace martaba ga mijinta. Za ki samu furen zogale, zanjabil, habba, garin raihan, sai ki dake su guri ɗaya su daku da kyau, sai ki ringa ɗiba ƙaramin cokali kina haɗawa da zuma kina sha safe da yamma. Shi ma wannan sai mai aure, amma idan kin kusa yin aure za ki iya yin wannan haɗin.
Haɗin matan Masar da matan Sudan, ko shakka babu shi wannan haɗin matan Masar da matan Sudan da matan Jordan suna yin shi yana ƙara ni'ima, musamman yana gyara aure kuma yana ƙara daɗi wurin saduwa, yana kuma sa nishaɗin masoya. Sannan kuma zaki zama 'yar gaban goshi. Kankana mai kyau, zuma, raihan, sai ki yanyanka kankanar ki zuba a kofi, ki saka zuma da madarar ruwa da garin raihan, sai ki rinka sha safe da yamma. Rashin sha'awa, akwai matan da ba sa yin sha'awa ko ba sa jin daɗin saduwa ko ni'imar su ta ɗauke, sai ki samu zangariyar zogale da 'ya'yanta, gadaya, karimfani, citta, masoro, kimba, sai ki dake su guri ɗaya su zama gari, sai ki rinka sha wannan haɗin a shayi safe da yamma. Ki gwada ki gani, yana ƙara daɗin daɗin da mai gida zai gamsu. Sannan kuma za ki rinka cin dabino ajuwa mai kyau tare da kwakwa, za ki sha mamaki. Ni'ima sinadari mai daɗi. ‘Ya'yan zogale, kankana, sai ki dake su guri ɗaya su yi laushi, sai ki rinka sha da nono safe da yamma don farin cikin ma'aurata. Kankana mai kyau sosai a yayyanka ta, 'ya'yan zogale kumarosiya ta asali, ayaba mai kyau sosai, 'ya'yan zogale da kumarosiya za a daka su da kyau su yi laushi, sai ki rinka ɗiban ƙaramin cokali na garin maganin kina da haɗawa da wancan kankanar da ayaba da madara ta ruwa, sai ki yamutsa ki rinka sha sau biyu a rana, safe da yamma. Don magance zafin saduwa, wannan wani haɗi ne da ake yi don magance zafin saduwa ko rashin sha'awa ko ɗaukewar ni'ima. Dabino, garin riɗi, garin habba da garin raihan, sai a samu zuma lita 1 a haɗa su wuri ɗaya a rinka sha cokali ɗaya a ruwan shayi safe da yamma. Takaitaccen masi da ni'ima ingantaccen sirri na ɗaya, ki samu bawon bagaruwa ki dafa ki rinka sitbath da shi, mace mai jego ko macen da ta jita a buɗe ƙofa ko da budurwa ce. Sirri na biyu, ki samu garin zogale da kwaro da man kaɗanya da man shanu da man zogale, ki haɗa ki cakuɗa su, ki haɗe jikinsu, sai ki rinka insa da la'asar zuwa magarib ko isha'i. Sirri na uku, ki samu furen tumfafiya da 'ya'yan bagaruwa da rafuni, ki ta safa ruwan ya wuce ya koma ɗan ɗumi, ki rinka yin tsarki da su. Sirri na huɗu, ki samu ganyen magarya da bagaruwa ki tafasa ki tace, sai ki zuba turaren miski a ciki, ki rinka sitbath da tsarki. Sirri na biyar, ki samu lalle 1 cup ki dafa ki rinka sitbath da shi. Sirri na shida, ki samu zuma ki rinka dangwalowa kina insert nata. Sannan ki samu man zaitun da baby oil ki rinka shafawa a ƙasan HQ, za ki ga gyara. Sirri na bakwai, ki samu tagargaje ki daka ki dama cikin ruwa ki rinka wanke HQ, sannan ki saka zuma. Bayan nan kuma idan za ku kwanta sai ki insert a da Almiski original. Sirri na takwas, ki samu nonon raƙumi da garin riɗi sai ki haɗa ki rinka sha akai akai. Sirri na tara, ki samu man hulba da fuwa madara ta shanu ko ta ruwa Peak da zuma kaɗan ki haɗa ki rinka sha kafin bacci da awa 3. Sirri na 10, ki samu kankana da madara ki tace ki sata a firij ki ta sha. Ki rinka haɗa gurji da zuma da madara ki sha. Ki rinka kunun aya da ya ji kayan kamshi. Yawaita cin kayan marmari da kayan lambu. Sannan ki rinka amfani da sabulun zaitun da habba. Yawaita amfani da ruwan ɗumi lokacin sanyi, zaki iya amfani da na rijiya ko famfo saboda baya da sanyi. Ɗaukewar sha'awa, ki samu nonon raƙumi da garin kanumfari ki haɗa su, ki sa rabin ƙaramin cokali na kanumfari da kofi ɗaya na nonon raƙumi ki rinƙa sha safe da yamma. Daga ƙarshe ta rufe da ɗan takaitaccen nasiha: abubuwa biyu ba su da riba, soyayya ba aure, aure ba soyayya. Abubuwa biyu sukan dasa ƙauna, kyakkyawan ɗabi'a, gaskiya. Abubuwa biyu kan rusa abota, ƙarya, gulma da rashin yadda. Abubuwa biyu kan ƙara kwarjini, riƙon amana, ibada. Abubuwa biyu na sa kunci, cin mutuncin manya, ƙazafi. Abubuwa biyu na sa farin ciki, kyautatawa, haƙuri. Abubuwa biyu na sa kusanci ga Allah, karatun Alkur'ani, bin dokokinsa. Abubuwa biyu na sa shaiɗan ya guje ka, ambatan Allah, bujirewa son zuciya.
Abubuwa biyu na sa ibada ta ƙaru: tauhidi, ikilasi. Abubuwa biyu da Allah yake so: kyautatawa, kyakkyawan hali. Masu niyyar zuwa bikin Ikram da Mr. George su hanzarto, jirgi zai tashi. Hausawa na cewa zuwa da kai ya fi saƙo. To masu sauraron mu, bari mu dakata a nan, sai mu haɗe a next page domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.